Ka ɗauka suna da iyali, iyalin nan saka ce mace ɗaiɗai ce, ‘ya'ya biyu ko ‘ya'ya uku uku. Wannan cinsu da shansu waɗannan mutane duk yana ƙarƙashin fitowar talakawa, daga lebura mai ɗaukan kaya a ka, da lebura mai ɗaurin igiya, da lebura wanda zai ɗora a kan mota, da lebura wanda zai sauke a kan mota. Yau duk gaba ɗaya haƙƙinsu ina kan haƙƙin Kwankwasiyya, saboda Kwankwasiyya mutane ne waɗanda ba su da kima, ba su da mutunci a siyasa. Duk cikin Kwankwasiyya ba mutumin da zaka ce mutumin kirki ne a cikin Kwankwasiyya, duk girmansa, duk tsufansa, duk gemunsa, duk kuɗinsa, kowane ne shi. Zaka gansu taro ne, taron watan abu yarima a sha kiɗa, taron banza ne, kuma taron da bai tsinana wa mutanen Kano kuma ba. Yanzu in baka misali, kaga an je an sa jan fenti tun da kusan ƙofar watan Ɗan Agundi, abin da ya kai har wajen zonar, za ka ga cewa an sa mutane fenti, za a ci mutuncinsu, za a tozarta su, saboda ba don wani abu ba, Ganduje ne ya raba nan wajen. Amma idan gwamnatin da gaske take, ba so take wai ta ce sai ta goge aikin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Ai daga ƙofar Famfo abin da ya kai ƙofar Kabuga, ai nan Kwankwaso ne i raba su. Idan har cewa ba so ake a ƙarar da abin da Ganduje yi ba, shi ma sai a ɗauki tun daga ƙofar Famfo abin da ya kai har Kabuga a rushe waɗannan gidaje, domin akan badala suke, kuma Kwankwaso ne ya yi su. Kuma bayan haka.
To amma ai magana ake akan yadda za a dawo da taswirar jihar Kano a yadda take shekaru da dama da aka gina ta, wadda ake so a ci gaba da ganin wannan badala da.
Ai saboda taswirar da muke so a komo da ita, wannan ginin ma duk akan badala yake, daga ƙofar Famfo akan abin da ya kai ƙofar Kabuga, duk akan badala yake.
Ba ka ganin farawa aka yi?
A'a, a rushe idan ba ƙarya ba da cin mutunci. Kuma dokar da ta ba Kwankwaso ina gwamna i raba nan wajen, i ba wasu su sayar, 'yan kasuwa su saya su gina, ita ta ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk gine-ginen da aka yi a jihar Kano. Yanzu wani mutum ma na saurare shi, yake cewa duk galibin wannan rushe-rushe da ake mana saye muka yi. Har ya ba da misali ga Muhuyi Rimin Gado, ya ce miliyan 15 wacce aka bashi ya sayar. Sannan Allah ji kare ya kawo maganar Bashir Tofa da wasu mutane waɗanda yake kowa ba su aka yi, suka sayar, suka sayarwa da 'yan kasuwa. Amma da yake gwamnatin asara ce a siyasa, gwamnatin da na sani a siyasa, gwamnatin marasa hankali a siyasa, gwamnatin marasa mutunci a siyasa, ta sa gaba sai ta ci mutuncin 'yan Kano, domin dama shi kansa jagoran Kwankwasiyyar ba mutum ne da isan mutuncin kasuwanci ba, domin ba noma ba, bai iya noma ba, bai iya kasuwanci ba, ballantana isan daraja. Amma ya iya idan mutane suka kawo wa Kwankwasiyya gudunmawa, 'yan kasuwa a karɓa, amma bai san da ya suke neman kuɗinsu ba.
Kowa da fannin da ya shura.
Kowa da fannin sa shura. Mu dai mun san a jihar Kano idan kai ba manomi ba ne, to ka tabbata cewa kai ɗan kasuwa ne. Amma su babu gaira babu dalili, mutane ne da suka azurta a ƙarƙashin talakawa, mutane ne da suke amfani da talakawa suka azurta kansu a siyasa. Amma ba mutane ne na ƙwarai wanda zaka ce yau sun san wahalar neman kuɗi ko sun san wahalar noma ba. Ilimi ne kawai aka sa su, yau ga su suna gwara mutane. Kuma duk maganar cewa za su kai 'ya'yan mutane watan ƙasashen waje, zancen banza ne, zancen wofi. Tsohon gwamna idan yana son ya burge mu, duk gaba ɗaya a jihar Kano ba mutanen da aka mai da maza da 'yan mata aka mai da su talla irin 'yan Madobi ba. Idan da zai taimaki ilimi, sai ije i taimake su ya hana su wannan tallan, domin za ka ga yaran, duk yaran Madobi za ka ga talla suke yi. Duk yaran Madobi masu sai da kuli-kuli, masu sai da karas, masu sai da ɗata, masu sai da gyaɗa, masu sai da duk wani abu, za ka ga 'yan Madobi Local Government ne. Mai amfanin mulkin da iyi tun da bai zo ya fitar da yara daga cikin ƙangin baƙin jahilci ba, babu arabu, babu boko? Don haka ba shugaba ba ne na ƙwarai, shugaba ne wanda yake amfani da wasu maganganu wanda yake gaya wa mutanensa domin su bijire al'umma. A tarihin addinin Musulunci ba a taɓa cewa addinin Musulunci ko mabiyansu ba su da adalci ba.
Sai dai idan an samu kuskure daga wasu mutane tsirari kafin Allah ya shirye su. Kuma da ake magana kasuwar Ƙofar Wambai, babban layi, me isa ba za a je a rushe shi ba? Ba don wani abu ba.
So kake a shiga kasuwar?
So nake yi a shiga kasuwar Ƙofar Wambai a gyara ta.
Kanka ka tabbatar da cewar
To ba gyara aka ci ba, jimana, ba gyara suka ce za su yi ba, amma ka san cewa kai da kake da hankali da tunani, ka san a nan rurrushe abubuwa da aka yi, ka san babu hankali, baƙin ciki ne da ƙyashi. Dama sunansa ƙyashi, sunansa ɗan baƙin ciki. Mai bana baya son jihar Kano ta ci gaba. Don haka
Ba shine abin da ake yunkuri ba, yadda ake ganin cewar an yi abubuwa suka saba da suka saba wa ka'ida ake so.
Don Allah, idan an yi abubuwa aka saba ka'ida, ya kamata ya zama gaba ɗaya an bi layi sama da ƙasa. Wa inda na ce maka daga Ƙofar Famfo abin da ya kai Ƙofar Kabuga a rushe nan, ai shine ibada shi. Sannan kuma Daula Hotel inda aka yi Aljazira da wannan manyan-manyan gidajen, shi ma a rushe shi idan har ana son gaskiya. To amma kaga shi da nake maka magana, wannan babban layin, saboda na wani ne wannan ya zama bawansu, har yanzu gini yake yi, wannan yake ana ce masa Mai Tarwaɗa. Kaga maganar Mai Tarwaɗan nan, babu sharrin duniya irin wannan Mai Tarwaɗar. Yanzu gini yake yi a wannan wajen. Idan ba rashin mutunci a siyasa irin na gwamnatin Kwankwasiya ba, nan ma sai a shiga a rushe. Ai akwai inda suke tsatsallakewa saboda rashin kunya ta siyasa, saboda so suke wai sai sun shafa tarihin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma ƙarya suke, tarihin ba zai shafu ba wallahi. Idan zai shafu, idan suka fito daga gidan gwamnati, kwaltar da ya yi ita za su taka, ko su ba Ahmadu Bello Way, ko su bi State Road, ko ina ne, za ka ga Ganduje ne yi shi. Sannan gadojin da za su hau, Ganduje ne ya yi su, ba irin gadar banza irin tasa ba, gadar da mutum, gadar da mota ɗaya take bi, ingantacciyar gada. Kuma idan sun ce duk aikin Ganduje za su rushe, sai su je su rushe asibitin Giginyu su bar shi iyayen da Shekarau ya yi. Sannan kuma su rushe wancan asibiti na Zoo Road, shi ma su bar shi inda Shekarau yi. Ba dai suna baƙin ciki Ganduje ya yi aiki ya fi na Kwankwasa ba?
To ai wataƙila hakan yana nuna cewar kaga ba bita da kullun da kuke tunani ake ƙoƙarin yi wa gwamnatin da ta shuɗe
Ai bi jimana bita da ƙulli ake wa Ganduje, kuma ƙarya suke, Ganduje ya yi gaba da su wallahi. Jagoran Kwankwasiya bai yi aikin da Ganduje yi ba, amma shi aikin da ya ai, billahi azimu na rantse, jagoran Kwankwasiya bai yi aikin da Ganduje ba.
Menene ya bambanta?